انتهى، لكن دروسه لم تنتهي. رمضان انقضى، لكن مواعظه وعبره لم تنتهي ولم تنقضي. تعلمنا من مدرسة رمضان أنجع الدروس وأبلغ المواعظ. تعلمنا من رمضان التحلي بالأخلاق الفاضلة مثل الصبر والعفة وسعة الصدر وعفة اللسان والبعد عن الكذب والغيبة والسب والشتم والبعد عن العادات السيئة. من صام رمضان، من قام رمضان، من قام ليلة القدر غفر له ما تقدم من ذنبه. يتعلم المرء فيه كيف يصلي لله، وكيف يصوم لله، وكيف يحقق الإخلاص والتقوى. تعلمنا الصبر، والصبر فيه إنما يكون صبرا على الأمر الشرعي والأمر الكوني، الصبر على المأمور، والصبر عن المحظور، والصبر على الأقدار المؤلمة. فعندما يصبر العبد عن الطعام والشراب فإنه بذلك يتعود على خلق الصبر. رمضان علمنا التسليم لله ولرسوله في الأمر والنهي. قل أطيعوا الله وأطيعوا الرسول. علمنا رمضان تقوى الله من كف اللسان والجوارح والشهوات من أجل الله. قال تعالى: لعلكم تتقون. علمنا رمضان العبادة وحلاوتها من القيام والصيام وقراءة القرآن وإطعام الطعام. علمنا رمضان مراقبة الله عز وجل ومنزلة الإحسان، لأن الصائم يدرب نفسه على مراقبة الله عز وجل. علمنا رمضان أن ديننا يسر ولا يكلف الله نفسا إلا وسعها. علمنا رمضان التصدق والإحسان إلى الفقراء والمساكين والإحساس بهم. كان النبي صلى الله عليه وسلم أجود ما يكون في رمضان. علمنا رمضان ساعة مغفرة الله ورحمته وفضله على عباده. الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. Bayin Allah, mun gode wa Allah Ta'ala da ya ba mu iko ya raya mu har muka ga wannan wata mai albarka, watan Ramadanu. Abinda Allah ya raba a ciki na gafara da jin kai da afuwa, Allah ya sa da rabon mu a ciki. Mun koyi darussa guda 10 daga wannan wata mai albarka. Darasi na farko, mun koyi haɗin kai tsakanin al'umma, wanda duk duniyar musulmi gaba ɗaya sun tashi da wannan azumi. Babu wata ƙasa a duniya da bata yi wannan azumi ba. In kaga saɓani, sai dai na ganin wata. Sannan Ramadana mun koyi haƙuri da juriya, yadda muke ɗauke awa 13 da rabi ba mu ci ba, ba mu sha ba, ko mun ƙauracewa sha'awanmu. Wannan ƙoƙarin koya wa mutane juriya ne da haƙuri akan harkoki na rayuwa. Sannan mun koyi tausayi, mun koyi rahama, mun koyi jin ƙai, ta yadda aka dinga ba da abinci da abin sha da dabino da taimako da aka dinga bawa na kayan abinci domin a sauƙaƙa wa mutane nauyi da kuma wahalhalu a cikin Ramadana. Da wannan wata ya koya mana tausayi. Mun koyi ganin girman Allah Subhanahu wa Ta'ala, yadda ya ba da umarni ya ce a yi, kuma muka yadda muka yi, kuma ya hana mu kuma muka hannu. Mun koyi biyayya ga shugabanci tun daga ɗaukar azumi zuwa ajewa da tada sallah da makamantansu. Mun koyi girmama lokaci da sanin tsari a cikin rayuwa, domin azumi yana farawa daga ketowa alfijir, yana ƙarewa daga faɗuwar rana. Wannan ana koya mutum mahimmancin lokaci. Da mutum zai ci bayan fitowar rana da minti 1 ko ya sha kafin rana ta faɗi da minti 1, to zai iya karya azuminsa. Wannan yana nuna mana tsari da gudanar da lokaci. Sannan mun koyi yawaita addu'a da kuma tasirinta wajen yaye damuwa. Mun koyi aiki cikin jama'a, yadda muka je muka yi sallar tarawihi, wasu suka je suka yi umara da a cikin wannan wata akan tsari da kuma cikin jama'a. Mun koyi wato ilimi a wajen tafsiri, yadda malamai suka yi ta buɗe majalisosi suna koyar da mu tarbiyya, suna koyar da mu ladubba, suna koyar da mu ɗabi'u masu kyau da halaye masu kyau. Mun koyi sada zumunta a cikin wannan wata, ta yadda ranar sallah Muke haɗuwa domin yin sallah da kuma sada zumunta da gaisawa da kuma taya juna murna da barka gama wannan azumi lafiya. Abin da ya rage yanzu abu uku ne kaɗai. Na farko, gashi mun yi sallah. Na biyu shine fitar da zakar fidda kai, wanda ake ba da kwano ɗaya na abinci ga mai buƙata kafin wato a taho sallah. Sannan na uku shine azumin sittan Shawwal. Ya Allah, mun yi tawassali bi asma'ikal husna wa sifatikal ula. Allah, ka karɓi wannan ibada tamu. Allah, ka gafarta zunubanmu. Allah, ka ɗaukaka darajarmu. Allah, ka yafe kurakuranmu. Allah, muna roƙonka lafiya, muna roƙonka zaman lafiya, muna roƙonka arziki da wadata, muna roƙonka alkhairi. Allah, duk alkhairin da ka raba, Allah ka sa da rabonmu. Allah, kai mana afuwa. Allah, kai mana gafara. Allah, kai mana jin ƙai. Allah, ka albarkace mu, ka albarkaci matanmu, ka albarkaci 'ya'yanmu, ka albarkaci shugabanninmu, ka albarkaci ƙasashenmu, ka zaunar da mu lafiya. Allah, fitintunu da kashe-kashe da tashin hankali da bala'o'i, Allah ka nisanta ƙasanmu, ka nisanta yankunanmu. Allah, tashin hankali da ake fama na kashe-kashe da kidnapping, Allah ka kawo mana ƙarshensa. Allah, muna roƙonka afuwarka da gafararka da jin ƙanka da rahamarka, Allah ka sa da mu a ciki. Allah, muna roƙonka ka shiga lamarinmu, kada ka bar mu da kanmu ko da ƙiftawa ido ne. Allah, ka ba shugabanninmu jagoranci. Allah, ka ba su muwafaka. Allah, ka ba su mashawarta na ƙwarai. Allah, ka datar da mu. Allah, ka datar da mu. Allah, ka sa mu yi kyakkyawar rayuwa. Allah, ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Wanda ya gina wannan masallaci, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, da sunan mahaifinsa, muna roƙon Allah ya ji kan mahaifinsa, Allah ya masa rahama, Allah ya sa yana Jannatul Firdausi. Shi kuma Allah ka ba shi rayuwa mai kyau, ka inganta masa lafiya, ka ƙara masa juriya da haƙuri da imani. Allah ka shiga lamarinsa. Allah ka bar shi da kansa ko da ƙiftawa ido ne. Allah, waɗanda suke kewaye da shi, Allah sa ka zama mutane na ƙwarai waɗanda za su ba da shawarar ta dace. Injiniya Abba Kabiru Yusuf, wanda yake gwamnan jihar Kano, Allah ka taimake shi, Allah ka ba shi nasara cikin shugabancinsa. Da abin da ya ɗauko na alheri, Allah ka ba shi ikon isarwa. Abin da yake da kuskure, Allah ka ba shi ikon ganewa da gyarawa. Allah ka ba wannan jiha tamu albarka. Allah ka haɓaka tattalin arzikin wannan jiha, ka haɓaka tsaro a wannan jiha, ka haɓaka alkhairi a wannan jiha. Allah, duk abin da za a yi na alkhairi, Allah ka sa wannan jiha ta zama a gaba. Sauran jihohinmu na musulmi, Allah ka zaunar da su lafiya. Ƙasarmu Najeriya gaba ɗaya, Allah ka zaunar da ita lafiya. Allahumma qasim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa bain ma'asika, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannataka, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya. Wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina abada ma abqaitana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tharana ala man zalamana, وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.